بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu yau za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Ar-Rasulul Muallim wa Asalibuhu fi Ta'lim na Sheikh Muhammad Abdul Fattah Abu Ghudda radiyallahu anhu. Karatun da ya gabata mun tsaya ne a inda muka yi magana akan ayoyin wannan Iqra, ma'ana Suratul Alaq, wanda shi mai littafi ya yi ta'aliki a kai, da kuma bayanin da muka yi akan cewa ilmoma ga su nan guda biyu ne duka, kuma ana so mu nemi ilimi a kansu. Ilimin da ya shafi ilimin addini na sosai da kuma ilimi na zamani, duka ana son mu yi su duka, mun yi bayani a kai. Insha Allahu yanzu za mu ci gaba inda yake faɗin cewa ilmamatun sari'atun bi kamalatihi fi ta'limi wa khuluqihi al-azim. Nan yana son ya ƙara bayyanar da cikan sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin iya koyarwa, da kuma cikan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin kyawawan ɗabi'u. Zai yi haka a gurguje kamar yadda ya faɗi. Ya ce: هذا ونحن الذين نحب أن نتملى من هذا المعلم الأول والنبي الأمي الكريم من كل جانب من جوانب هديه في الوسائل والغايات جميعا. Ya ce ko da mu ne wanda muke son mu rinka rubuta komai daga wurin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shiryatarwan shi da ya yi wurin abubuwa waɗanda suke wasa'il da kuma waɗanda suke gayat. Wasa'il su ne tsaninnika. Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai shiryatarwan shi da ya yi akan abin da suke tsani da kuma abin da suke su ne ake son a isan ma. Ya ce to ko da yaushe muna so mu rubuta wa'innan abubuwan. Ya ce لا تتسع لنا هذه الصفحات لأكثر من أن نمر ببعض أساليبه صلى الله عليه وآله وسلم في التثقيف والتعليم. Wayannan takaddun, in ji shi Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, ba za su isa mu rubuta komai da komai na daga cikin shiryatarwan sayyidina Rasulillah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce sai dai kawai abin da za mu yi shine za mu rubuta wasu salon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wurin wayar da kan halittun Allah subhanahu wa ta'ala, wurin wayar da mutane, wayar da kan mutane da kuma koyar da mutane sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. أما الأهداف الكبرى التي وجه إليها هذا المعلم الكبير فللحديث عنها مجالات أخرى. Yace amma manufofi manya wanda sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fuskantar da al'umman shi zuwa gare ta, dukkan su wa'innan, yace magana a kansu akwai ɓangarori na daban wanda ba wannan ba. Wannan duka yana magana ne lokacin da yake rubuta wannan littafi, na cewa abin da zai rubuta a nan kaɗan ne daga cikin abin da yake mai yawa na sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sakamakon takaddun da zai zo ya rubuta ba za su iya ɗauka ba, ba za su isa ba, ballantana ya rubuta. Shi ma wanda zai rubutan kawai zai ɗauka ne a wurin salo. Sauran kuma abubuwan da yake sayyidina Rasulullah yake fuskantar da al'umman shi zuwa wasu manufofi manya, ya ce to insha Allahu a rubutunsu akwai ɓangarorin da zai samu ya yi wa'innan rubutu ɗin. Wannan duka yana yi ne lokacin da yake rubuta wannan littafi. نسأل الله تعالى التوفيق للنهوض بها. Ya ce muna neman Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu don mu tashi mu ɗauki wannan aikin na rubutun abubuwan da ya shafi sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fuskantarwan shi da ya ma al'umman shi zuwa manufofi manya, in samu in yi rubutu.
Allahu a'lam, ban san ya shi Sheikh Abu Ghudda radiyallahu anhu ya yi rubutu a wannan ɓangarorin da ya faɗi ko bai yi ba, ban sani ba, sai dai ƙila in na bincika gaba na faɗi a karatun gaba insha Allahu idan ban manta ba. Sai hadha al-muallimu lil khairi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala annahu ummiyyun la yaqra wa la yaktub qad manahahu Allahu ta'ala al-ilma alladhi la yudanihi ahadun min al-bashar. Yace wannan malami sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake koyar da alkhairi, wanda dukkanin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkhairi ne, shine maɓuɓɓuga na dukkanin alkhairi. Duk wanda ya raɓu da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam to yana zamowa alkhairi, yana zamowa maɓuɓɓuga na alkhairi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala annahu ummiyun la yaqra wa la yaktab, duk da kasancewan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ummiyi ne, baya rubutu kuma baya karatu, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ilimi wanda babu wani daga cikin mutane da zai yi kusa da sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ballantana ya yi daidai da shi ko ya wuce shi. Wa atamma alaihi ni'mata bima atahu min shakhsiyatin fadhatin jami'atin farida. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya cika mai ni'iman da ya bashi na ilimi, wanda ilimin da ya bashi babu wani wanda ya kusa da ilimin shi, ballantana ya kamo shi ko ya wuce shi. To ya cika mai wannan ni'iman, ya bashi shakhsiyya wanda babu irinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wamtanna alaihi bi qawlihi sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mishi ni'iman da ya yi mishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ilimi, da faɗin shi cewa wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai abin da baka sani ba, lallai falalan Allah subhanahu wa ta'ala a gare ka ya Rasulallah yana da girma. فنهد صلى الله عليه وآله وسلم ينشر العلم في الناس ويذيعه بينهم، وكان بحق المعلم الأول للخير في هذه الدنيا. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tashi yana karantar, yana yaɗa ilimi a cikin mutane, kuma sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance shi ne malami na farko wanda ya karantar da alkhairi a wannan duniya namu. Babu wani kokwanto da zaka ce a'a, ina kokwanton sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ne ko ba shi ba. A'a, sayyidina Rasulullah shi ne malami na farko wanda ya karantar da alkhairi a wannan duniya namu. Fi jamali bayanihi wa fasahati lisanihi wa nasa'ati mantiqihi wa halawati uslubihi wa lutfi isharatihi wa ishraqi ruhihi wa rahabati sadrihi wa riqqati qalbihi wa wafrati hananihi wa hakimi shiddatihi wa azimi intibahihi wa sumuwi dhakaihi wa balighi inayatihi wa kathiri rifqihi bin nas, hatta qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam innama bu'ithtu rahma. Sayyidina Rasulillah ya yaɗa wannan ilimin ne ta wurin kyautata bayani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma fasahan harshen shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kyawun maganan shi, da abin nan salon da ya bi, kuma ya bi salo ne mai kyau. Sannan kuma ko da yaushe in zai yi ishara, yana yin ishara ne mai kyau wanda mutane duk wanda ya ma wannan isharan za su gane me yake nufi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan dukkan wa'innan abubuwan na zahiri, sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da haske na ruhi, wanda wannan hasken shi idan ya zo shi ne yake ɗiban mutane, wanda idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗosana ma mutum, daga lokacin da aka ɗosana ma mutum aka sanya mishi hasken ruhin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gabaki ɗaya sai ya canza. Inda ya kasance aljihun baya ne, sai ya tashi daga wannan makamin nashi saboda ya samu haske na ruhin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma Sayyidina Rasulillah, Allah ya yalwata mishi ƙirjin shi, ƙirjin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma'ana zuciyan shi ta isa kowa, bayi da ɗabi'u wanda za a ce ya kori wasu, wasu kuma a'a. Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da sauƙi, sannan kuma yana da jan mutane a jiki. In ma Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an zo yanayin da ana son a yi zafi, to Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yi ne da hikiman shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata shi da shi. Har dai Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi: "Innama bu'istu rahmatan mu'alliman", lallai ni an aiko ni ne a matsayina na mai karantar da mutane dukkan wani abin da zai sada su ga Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abin da zai ba su yardan Allah subhanahu wa ta'ala, dukkan wani abin da zai kusanta su ga Allah, dukkan abin da zai zaunar da su lafiya da waɗanda suke rayuwa da su, dukkan abin da zai sanya su yi mu'amala yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so da kawunansu. To ni Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ni ne don in karantar da al'umma wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allahu za mu tsaya a nan. Wannan duka abin da ya faɗi yana nuna mana cewa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya cika ta wurin iya koyarwa, ya cika kuma ta wurin kyawawan ɗabi'u, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.